Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwa a yau muna 2 ga watan Ramadan. ‘Yar uwata, ki sani cewa yana daga cikin manyan ladubba ko darussa da zaki fita da su a cikin wannan wata mai albarka, kasantuwar ki zamanto mai kulawa da lokacinki da yin al'amuran da suka dace a daidai gaɓar da ya kamata a cikin aiwatar da su. Wannan al'amura na addini ne ko kuma na rayuwa ne. Ki duba yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya alaƙanta ibadar azumi da wani lokaci wanda yake ƙayyadajje. Wuce wannan lokaci zai iya kawowa ki ibadar azumin ki ta samu matsala, kamar yadda yin wannan ibada gabanin wannan lokaci ba za ta zamanto ta amsa sunan wannan ibada cikakkiya ba. Ashe lokaci yana da muhimmanci kuma komai yana da lokacinsa da ya kamata a kula da shi. Shi ya sa kulawa da sallah da kike yi a cikin wannan wata domin ingantuwar azuminki ya zamanto cikin darussa da za ki fita da su a cikin wannan wata mai albarka, domin dai ya zamanto la'allakum tattaqun ta shiga cikin rayuwarki gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.